Farhan Top TV, gidan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarai daga Kannywood. A yau labarin namu na yau wani abin farin ciki ne da ya samu jaruma Hafsa Idris. Hafsa Idris ta bayyana abin farin cikin ne yanzu-yanzun nan, inda take roƙon jama'a, masoya, 'yan uwa da abokan arziki su taya ta murna kuma su taya ta da addu'a a bisa abin farin cikin da ya same ta. Wannan abin farin cikin ba wani abu bane ba illa ta zama jakadiya na wani babban kamfanin Turawa, wato wanda muka fi sani da Ambassador. Kamfanin sun ɗauke ta ne a matsayin jakadiyarsu wadda ta dinga tallata musu hajarsu, su kuma suna biyan ta maƙudan kuɗaɗe duk wata. Wannan wani abin ci gaba ne kuma da abin farin ciki da ya same ta. Duba da ita harkar fim abu ne na lokaci, wataran ana yi da kai, wataran ba a yi da kai. Sai isa jaruma Hafsa Idris ta ce ita ba ta ɗau harkar fim sana'a ba wadda za a ce ta dogara da ita. Idan za ku iya dubawa, kwana-kwanan na Hafsa Idris ta fita Dubai ta siyo kayayyakin kicin da kayan mata da kayan maza, ta buɗe shago a Kwari tana harkar business ɗinta domin ta dogara da kanta. Samun wannan dama ta ambassador ba Hafsa Idris ba ce ba kaɗai. Akwai Aisha Tsamiya, ambassador ce ta Indomie, irin su Mansura Isa, su Maryam Yahaya da dai sauransu. Mu fatan mu a nan Allah ya taya riƙo kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Domin samun wasu zafafan shirye-shiryen namu, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.